Ayoyi da dama suka ga Allah madaukakin sarki yana cewa ulaika ashabul janna hum fiha khalidun, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa qul adalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, da sauran ayoyi da suke magana akan cewa duk wanda ya aiki nagari Allah madaukakin sarki zai sa shi aljanna. Irin faɗin Allah subhanahu wata'ala innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Zaka samu Allah madaukakin sarki a ayoyi idan ya faɗi waɗanda suke aiki mai kyau, aiki nagari, sai ga ya ce ya saka musu da wannan aljanna. Allah madaukakin sarki ke cewa wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah madaukakin sarki ya tanadi aljanna dan ta zama gida na morewa ga waɗanda suke mutanen kirki. Allah ta inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa anaba wa ka'san jihaqa, da sauran ayoyi da suke bayani akan ni'imomi da waɗannan mutanen za su samu. Kina ga wannan yana nuna mana cewa Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna, sannan kuma ya sanya ta zama gida na dawwama wadda kuma a bayinsa na gari. Aljanna idan aka shiga ba a fita, kamar yadda ayoyi suka tabbatar cewa khalidina fiha abada. In Allah ya kawo sai ce ulaika ashabul janna hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin wannan aljanna. To Allah madaukakin sarki sai ya tanade ta a bayin sa waɗanda suke waliyai ne. Magana akan su waye ake nufi da waliyai, muka yi magana cewa shin mutumin da zai je kantin kwari ya so alkabba a masa rawani kusan yadi 5 shine waliyi, ko kuma wanda yake a wasu dokoki? Muka ɗauko ƙa'ida ta aya da ta bayyana mana waye ake nufi da waliyi. Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai Allah ya ce ne alladina amanu wa kanu yattaqun. In ka zama wannan sunanka wali. Muka ce ko an ma rajista ko ba ma rajista ba, ko shehine sun san ka ko shehine bai san ka ba, sunanka wali a gurin Allah, kuma sunanka wali a shari'ar musulunci. Amma idan baka cika waɗannan ka'idodin ba, alladina amanu wa kanu yattaqun, ko a gidanku ake naɗa waliyai sunanka ba waliyi ba. Ka gama buga fasarka ba zai wadatar da kai ba, zai amfanar da kai ba. An fahimta? Tun da abin yanzu ya zama kamar siyasa, kawai daga ka ɗan ga kawai ka ɗan cika ka baje a cuwa-cuwa sai ka bugo fuska ka ce kai ma waliyi ne, shikenan ai tamannawa ƴan mata suna sawa a ƙirjin su, gayu suna sawa suna yin, shikenan kai ma yanzu ka zama wali, amma rajista kenan. To waliyin Allah ba rajistar sa ake yi ba, abu ne kawai idan ka kiyaye ka zama wali. Waliyin shaytan kuma shine ake rajistar sa, zaka je shaytan ya ma rajista ko waliyin shaytan su maka rajista. An fahimci wannan? Shi sa Ibn Taymiyyah ya yi littafi mai suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaytan. Shi ma Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu ta'ala yana da littafi makamancin wannan sunan, ma'ana shi ma shi irin wannan sunan ne, haka za ga yana da alaka da wannan sunan. Kenan kaga ashe akwai waliyai na Allah, akwai kuma waliyai waɗanda suke na shaitan. To yi ƙoƙari, ba wannan ba, ka yi ƙoƙari ka kasance daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, shikenan sai ka kasance daga cikin wanda Allah.